Tsokaci ne ko kuma in ce zan ba da shawara ne. Akwai wani abu da yake ta yawo a kafafen sadarwa na zamani ko hanyoyin sada zumunta, social media, cewa ministan tsaro ƙarami Bello Matawalle, tsohon gwamnan Zamfara, ya kai Malam Murtala Asad ƙara. To ana ta tattauna wannan magana. Shawarar da zan bayar ita ce mu koma kan tsari da Allah. Duk abin da yake kotu, yake gaban kotu, to ba a tattauna shi. Kotu kawai za a jira ta yi hukunci. Amma wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, bai yi ba. Haka muna ba da shawara musamman ga almajirai, kada su dinga tattauna wannan matsala, su bari kotu ta yi hukunci. Idan kotu ta yi hukunci ba ta yi adalci ba, to sai a tafi kotu ta gaba. Idan ba ta yi adalci ba, wani yana ganin ba ta yi adalci ba, sai ya je ta gabanta, har a je ga kuma inda za a bar wa Allah Maɗaukakin Sarki. To, ka san yadda matsalolinmu suke, sai a hankali. Su kuma masu kes ɗin wayanda abin ya shafa, to muna ba su shawara in zai yiwu a nemi hanyar sulhu. Shi mai girma minista ya nemi wannan, tunda a ƙasan shi yake, tunda shi minista ne, ya neme shi abin da bai fahimta ba ya nuna masa ga abin da kaza ne da kaza da kaza, kila ya gane. Wannan shawara ce, ba harkar mu bace. Mu mun faɗi iya abin da muke ganin shine daidai ga al'umma don a zauna lafiya. To bari mu je ga karatunmu. Inna jahannama.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن جهنم كانت مرصادا.
Inna jahannama kanat mirsada. Lallai ita wutar jahannama ta kasance madakata. Lallai ita wutar jahannama ta kasance madakata, kowa sai ya je ya same ta, shine ma'anan mirsad. To a wata aya kuma an ce inna rabbaka labil mirsad, lallai Ubangijinka yana madakata, ma'ana yana nan zaka je ka same shi. To shine zai ma hukuncin cewa ka bi ta kan jahannama ka wuce, domin ba wanda zai shiga aljanna sai ya bi ta jahannama. Wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai ya shige ta. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan kuma wani abu ne da ya zama yankakke, dole Ubangijinka ya wajabta wa kansa sai ya zartar da shi. To da haka aka ce inna jahannama kanat mirsada littagina.
للطاغين مآبا.
Littagina ma'aba, ga waɗanda suke, za ta zama madakata ce ga waɗanda suke ƙetare iyaka. Za ta zama madakata ga waɗanda suke ƙetare iyaka. Ƙetare iyaka shine asalin ɗagawa. In kana so ka samu kalmar sosai, sai ka duba inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya. Lokacin da ruwa ya yi flood, ya ƙetare iyaka, ana faɗan maganar ruwan dufan.
Ana faɗan maganar ruwan dufan yayin da ya ƙetare iyaka ya wuce inda ya kamata. Ashe kaga a nan da aka ce littagina ga masu ƙetare iyaka, iyaka guda biyu ce. Akwai iyaka ta Allah Maɗaukakin sarki wacce bata shafi kowane ɗan adam ba. Allah ya ce karka sha giya, kaga wannan. Allah ya ce karka ci nama kaza ko karka ci abu kaza, kaga wannan bai shafi mutane ba. To akwai iyaka ta bayin Allah. Ka shiga mutuncin wani bawan Allah, ko ka taɓa dukiyar wani bawan Allah, ko ka taɓa jinin wani bawan Allah. Wannan shine wanda muka fi yin sakaci a kan shi. Rashin tsayawa mu nuna wa mutane haƙƙin ɗan adam ya fi na Allah ƙarfi. Ba ƙarfi na cewa na Allah ne ƙarami ba, a'a, na Allah ne babba, amma shi Allahn arhamur rahimina ne. Shi yana da yafiya, zai yafi. Amma ni in ka taɓa haƙƙina, ni ba arhamur rahimina ba ne. Da ka sai ka biya ni haƙƙina. Shi ya sa ma da ka je gaban Allah da aikin ƙwarai tsakaninka da Allah mai yawa, amma tsakaninka da bayin Allah akwai haƙoƙinsu a kanka, gara ka je gaban Allah ba haƙƙin kowa a kanka kuma ba ka da aikin ƙwarai mai yawa. Gara haka a gare ka. Ina fata ana fahimta. Saboda Allah zai cika maka, zai yafe maka. Amma bayin Allah in ka je da haƙƙinsu gaban Allah, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi sallama yana zaune cikin sahabbansa sai ce, shin kun san matsiyaci? Sai suka ce matsiyaci a cikinmu shine wanda bai da kwabo, bai da kayan kwabo. Sai ce a'a, matsiyaci a cikin al'ummata shine wanda zai zo gaban Allah da sallah cikakkiya da hajji da azumi da zakka duka ya zo da su, amma sai dai ya ci kwaban wani, ya zagi wani, ya bigi wani, ya zub da jinin wani. To sai a zo ana ɗiban ayyukansa na ƙwarai, ana biyan wannan, a ɗiba a biya wannan, har sai aikin ƙwaran ya ƙare. To yanzu kuma sai a fara ɗiban zunubinsu, sai a dinga lafta mishi, sannan sai a lafta shi a wuta. To kun ga ashe kenan idan aka ce littagina ana nufin masu ƙetare iyaka, kuma iyakar guda biyu ce. Wato akwai isim, akwai udwan. An gane haka Alkur'ani yake kawo su. Sai ya ce sun zo da al'isim wal udwan. Akwai irinta a cikin Suratul Mujadala. Za su zo da zunubi, sai malamai suka ce wannan wanda ya shafi Allah. Udwan shiga haƙƙin bayin Allah. To yau ka dawo ka duba, na taɓa faɗa kwanaki, na ce sai ka ga masu addini, masu kiran cewa suna da addini, sun raina haƙƙin bayin Allah, ba ruwansu da kiyaye haƙƙin bayin Allah, sai su ta shiga cikin haƙƙin bayin Allah. Ka san inda ma haƙƙin bawan Allah da ya fi muni? Ka shiga haƙƙin bawan Allah da bai da addini, lalatacce a wajen Allah. In ka shiga haƙƙinsa, shi bayi da addinin ma da yake gaidin ɗin shi cewa to bari saboda shi mai addini ne bari ya yafe maka.
To yau sai ka ga wai mutum alamar wai yana da addini shi a wajensa shine ya zagi bayin Allah. Alamar addini a wajensa shine ya fifita haƙƙin Allah akan bayin Allah. Ku duba wani abu guda. Menene concept ɗin cewa da ɗan bid'a a gari gara ɗan bindiga a gari? Me wannan concept ɗin ne? Concept ɗin shine kashe mutum ba komai ba ne. Abin da yake da muni shine wai a yi salati ba irin nashi ba. Abin da kake kira bidi'an nan kai ne fa kake cewa bidi'a ce. Saboda haka mu ƙoƙari mu ƙara fahimtar menene ƙetare iyaka. To shine aka ce ma'aban makoma ce ga masu ƙetare iyaka. Sai ce kuma inna jahannama
لابثين فيها أحقابا.
Labithina. Ai da ka karanta wata aya maimakon ka jira ni shan ruwa ana kallon. Labithina fiha ahqaban, ai makithina kenan, suna zauna, za su zauna a cikin ita jahannama din ahqaban tsawon lokaci. ‘Yan uwa, ahqab jam'i ne na huqub. Ahqab jam'i ne na huqub. Shi kuma huqub muddatun min zamani ne. Wannan shine ma'anar huqub a Larabci, wato tsawon lokaci. To sai aka ce za su zauna a ciki lokaci mai yawa. To wannan sai malamai suka dawo suka yi ta tattauna yaya wannan lokacin yake. A shekaru ne? To irin shekarun duniya ne ko irin na lahira? Domin wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. To idan kwa ka ce lokaci ne ana maganan jahannama, to kenan dole ka yi bayanin to ina kuma maganar dawwama. To da aka sai wasu malamai suka ce ayan nan mansuka ce, an shafe ta, amma ba su da magana, ba su da dalili mai ƙarfi. Da aka sai wasu suka ce a'a, abin da za a yi shine a raba usatu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama su ne za su zauna na lokaci, sai a zo a fitar da su. Waccan da take magana akan dawwama tana magana akan waɗanda suke ba su da addini, mushrikai. To sai malamai suka ce abin da kawai za a tafi a kai shine wannan an faɗi hukub ne, ba ana nufin ma'anarsa ta luga ba. A'a, sai a fassara da waccan da ayoyin da suka ce za a dawwama. Ala ayyati halin dai yana nuna cewa za su zauna a cikin jahannama tsawon lokaci da bayi da ƙaranci, bayi da iyaka. To sai kuma ya ce
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
La yazuquna fiha bardan. To idan sun shiga ba za su ɗanɗani sanyi a ciki ba ko kuma bacci, domin bardu ana kiransa bacci, amma mafi yawa sun tafi akan ba za su samu sanyi wanda ba na cutarwa ba, sanyi na jin daɗi ba za su same shi ba. Wala sharaban, kuma ba su samun abin sha wanda za su sha. In ka ga an sha to an ci an ƙoshi ne. Saboda haka babu abinci ma da za su ci wanda za su ƙoshi, ballantana kuma a yi maganan su nemi abin sha. Don haka sai ya toge ya ce illa
إلا حميما وغساقا.
Illa hamiman, sai dai tafashashen ruwa.
To idan ana maganan tafasa anan, ana maganan zafi ne aiko? Maimakon sanyi, maimakon su sha ruwan sanyi, za su sha tafashashen ruwa. To sai malamai suka ce in ana maganan zafi kuma, to ba a context ɗin kimiyya za ka kalle shi ba. Domin idan ka kalli zafi a context, wato a mahangar kimiyya, to za ka kasa shi kashi biyu. Akwai temperature ta jikin ɗan adam, ba haka ba? To ita tana da iyaka, wanda idan an ƙetare iyakar, to ɗan adam ya shiga abin da ake kira heat stroke. Hatsari ya faru kenan. In ba Allah ya kiyaye ba, zai halaka. To kuma akwai zafi waɗanda akwai zafi wanda masu ilimin, me kuke kiran ilimin ne? Chemistry ko? Su kuma akwai zafi da suke magana a kai. Su kuma suna cewa akwai digiri na zafi wanda idan ya kai wannan digiri ɗin, to ba zai ƙaru. To ya za a ce ba za a wuce ba? Abin da to wannan da ake tafasa irin ta duniya. Saboda in ka yi haka, ba ma za ka fahimci wutar da Allah zai sa mutane a ciki ba. Domin idan aka sa abu a wuta, mun yi bayani cewa in ba a ɗauke, in ba a raba su da wutar ba, me zai faru?
Zai ƙone.
Zai ƙone ƙurmus, ya zama mai toka. Ita ma tokar in ba a raba ba ta ƙone, za ta iya ƙonewa ta kai wani level. Don haka abin da nake nufi a nan shine, idan ana maganar lahira, to tafi ƙarfin tunaninka, tafi ƙarfin hankalinka, tafi ƙarfin iliminka. Ina fata ana fahimta. Yanzu me ake nema ka kawo? Allazina yu'minuna bil ghaibi. Abin da ake nema ka kawo shine imani da gaibi. To shikenan, sai ce,
Okay.
La yazuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa gassaka. Da kuma wato gassaq combination ne na jini da mugunya. Akwai wannan kalmar ko? Muganya. Mugunya ko muganya? Mugunya ko? Amma ba Kananci ba ne.
Sokotanci ne ko?
Sokotanci ne. Na? Ba gashi ni ma na yi ba? Kowa kan na yi. Amma dai asalin kalmar mugunya, ai ba Kananci ba ne, Sokotanci ne. Yana da suna da Kananci. Amma shi Basokwace in an faɗi wannan kalmar, to an yi muguwar kalma. Me wannan?
Ɗiwa.
Eh?
Ɗiwa ko?
To kaji. Wata rana ina karatu, cikin masu sauraro na lokacin ina Jos ne. Sai na ce, "Illa hamiman wa gassaƙa." Sai na ce, "Sai dai tafasasshen ruwa da ɗiwa." Sai wani Basokwace ya ce, "Kash! Sha. Mallam wallada Basokwace kake, ina barin wajen ga." Wato wai ya mun kawaici ne dan ni ba Basokwace ba ne ya ci gaba da zama. Inda ya san ni Basokwace ne kuma na san ma'anar kalmar na faɗa, to bai sake zama gaba na ya yi karatu saboda ban da kunya. Na? Ban ji ba. Al'adar mutane kenan. Eh, shi yasa ka dinga kiyaye emotion ɗin mutane.
A yanzu abin da yake damun malaman arewa kenan, ba a kiyaye emotion ɗin mutane, ba a kiyaye kalmomi, ba kalmomi na malamai daban na 'yan gari daban. Amma da misali, da ba za ka zo gaban malami ya ce maka kaciya ba, sai dai ya ce ma shayi na a ɗan sakaya, duk abin da ya shafi al'aura, saboda malaman suna da kunya kuma suna koyar da ladabi.